Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tashar ta Binta Garba Sale Novels TV. Kafin in ci gaba, muna mai ba ku haƙuri a sakamakon rashin jin mu da kuka yi na kwana 3. Wannan ya faru ne a dalilin mura mai mashaƙo da makaranciyar tamu take fama da ita. Ni kaina yanzu ziyara na kawo mata na iske halin da take ciki. Shi yasa na ce ba za mu bar ku a haka ba, ni zan ɗora daga inda ta tsaya. Ɗaukakin jama'ar da ke cikin gidan nan gaba ɗaya, muna yi muku barka da sallah, da fatan duk kun yi sallah lafiya. Allah ya maimaita mana, Allah ya sa mu ga ta baɗin baɗaɗa. In ba ni kashi na 26. Kin saba da ni, why are you still afraid? I'm too big ko? Ba ki containing ɗina? And kin san wani abu? So nake na ɓaɓɓarka ki yau, yarinya, a kai ki asibiti. Ya ƙarashe magana yana ɗan dariya cike da tsokana, kamar ba shi ne ya maganan ba. Ya kai manhole ɗin shi zai shiga, ihu tayi ta rirriƙe shi tana girgiza mai kai. Tana kallon fuskar shi cikin mugun tsorata. Ta ce, "Adil, is me. Ni ne fa your Hamida, dan Allah ka daina min mugunta. I'm so scared and afraid of you. Look, kaga idan ka tsane ni, baka so na, I understand. Zaka iya rabuwa da ni na koma gidanmu. I will not be angry. But please ka yi haƙuri, kar ka min mugunta, tsoro nake ji sosai, dan Allah. Ka ji my Adil, ka ji, ka ji my Adil, my Adil, please." Yadda ta kikkira sunan shi idanunta a rufe tana mugun kuka yasa ya ji zuciyar shi na amsa sunan. Beating da zuciyar shi ya fara fast fast yasa yayi shiru yana kallon bakinta. Yadda take furta my Adil da shi, lumshe ido yayi, heart ɗin shi na mai wani iri, ji yayi kamar an taɓa kiran shi da suna and someone so dear to him. Sosai jikin shi ya mai wani irin sanyi. Rungume ta yi a hankali ba tare da ya iya mata komi ba. Hakan yasa ta ɗago kai ta kalle shi, mayar da kanta ya kwantar a ƙirjin shi. Haka nan ya samu kanshi ya shafa bayanta yana ɗan petting. A haka wani wahalallen bacci ya awon gaba da ita a jikin shi, sai da ya ji ta yi nauyi sosai a jikin shi sannan ya kwantar da ita akan gadon, ya yi shiru yana kallon ta. Ya kasa daina kallon ta, ya ma rasa what exactly yake ji a ran shi. Sunan da ta kira shi da shi sai yawo yake a ran shi, my Adil, my Adil. Ya kai kusan 20 minutes a haka kafin ya tashi daga kan gadon, ya ja bargo ya rufa mata yana kallon fuskarta. A hankali ya tashi ya buɗe ƙofar bathroom ya shiga ya yi wanka, cikin shi na mai ciwo ciwo, ya fito yana yatsuna fuska. Shiryawa ya yi cikin three quarter da wani black t-shirt da ya mai kyau sosai a jiki, ya matse shi ya fito da cikin cikan ƙirjin shi. Fesa turaruka ya jikin shi yayi sanyi sosai ya fita daga ɗakin. Shashin su yayi, babu kowa a falo, hakan yasa yayi ɗakin Abid. Buɗe ƙofar ɗakin yayi, Abid na zaune kan kujera riƙe da laptop yana daddannawa. Kallo ɗaya ya ma Abid ɗin. Adil ɗin ya ɗauke kai ya maida hankalin shi kan system ɗin da ke kan jikin shi. Ƙarasowa cikin ɗakin Adil yayi ya zauna a gefen Abid ɗin. Ya ɗau ɗaya daga cikin throw pillows ɗin da kan kujeran ya rungume tare da lumshe ido yayi shiru, sunan my Adil na mai yawo a kai sosai. A hankali ya fara ganin flash ɗin mutum a gaban shi da baya iya ganin fuskar sosai. Sai kuma muryar mace ta ce, "My Adil, my Adil, stop crying." Kama kanshi yayi saboda yanda kanshi ya wani sara mai kamar zai tarwatse. Ya yatsuna fuska cike da jin azaban sarawan kan. Da sauri Abid ya ajiye system ɗin a gefe ya matsa kusa da shi tare da ɗaura hannun shi akan kanshi. Ya ce, "Are you okay, Adil? Baka da lafiya ne? Kanka ke ma ciwo?" Buɗe ido Adil yayi ya kallai. Ya girgiza mai kai ya ce, "I'm fine. Kaina ke ɗan ciwo." Yayi magana yana kwantar da kanshi kan kafaɗar Abid. Yana sauke ajiyar zuciya. A hankali yana tunanin flash ɗin abu ɗaya abin da ya gani yanzun nan. Shiru Abid yayi kafin a hankali ya ce, "What? Wait, let me go and make coffee for you ka sha. Namiji na ma ji you are trying to run temperature." Daga kafaɗar Abid ɗin yayi. Abid ya tashi ya fita daga ɗakin, ya bi bayan Abid ɗin da kallo ganin ya rame mai sosai tsakanin jiya da yau, kamar mai tunanin wani abu. Sake lumshe ido yayi yana tunanin Hamida da ta dagula mai lissafi gabaki ɗaya. Ko kaɗan bai ma ji shigowar Abid ba, sai dai ƙaran ajiye mug ya ji akan tebul ɗin gaban kujerar. Hakan ya sa ya ɗago kai ya kalli Abid ɗin da ya ijiye mug ɗin yana nazarin shi. Zama yayi kusa da Adil ɗin yana mai miƙa mai wayar da yake hannun shi ya ce, "Are you sure you are okay, twin?" Gyaɗa mai kai yayi a hankali ba tare da ya iya furta wata kalma ba. Dafa mai kafaɗa Abid yayi ya ce, "Stop thinking about the past, Adil. Ka rungumi ƙaddara duk yanda ta zo ta zo ma, you have us and you have your beautiful wife. Matarka yarinya ce ta gari, ka gode ma Allah kawai and move on, okay? We are all here to support you. This is a second chance Allah ya baka. Make Make use of it. Ga wayanka nan mami ta bani na kawo ma. Karɓan wayan yayi ya rungume a ƙirjin shi yana kallon Abid ɗin. Wasu siraran hawaye suka zubo ta gefen idanun shi. Da sauri Abid ya riƙe shi cike da damuwa sosai kamar zai yi kuka ya ce, "Kaga, tell me what's wrong with you. You are driving me crazy, Adil. I'm so worried." Girgiza mai kai Adil yayi ya ce, "I don't know, Abid. Ban san me ke damuna ba, but deep down ina ji a jikina kamar zan mutu anytime soon." Cak Abid ya tsaya yana kallon shi, ko ƙyafta idanu baya yi. Maganganun shi ya mugun dakan mai zuciya ba na wasa ba. Kallon shi Adil yake, ganin yanda yayi yasa ya buɗe baki zai yi magana. A sanyaye Abid ya ɗaura hannun shi kan bakin nashi yana kallon shi cikin ɗaura fuska ya ce, "Are you mad, Adil?" Ya magana yana kai mai duka a kafaɗa, idanun shi na tara hawaye ya ce, "Are you mad, eh? Me yasa kake min maganar mutuwa? And wa ya faɗa ma yanzu zaka mutu? Allah shine masanin gaibu. I just got you back. Kar ka ƙara min maganar mutuwanka. Idan ka sake ba zan ƙara ma magana ba, ka ji ko?" Yayi maganar hawaye na gangaro mai daga ido. Gyaɗa mai kai Adil yayi yana ƙoƙarin tsayar da hawayen da ke fito mai daga ido. Rungume shi Abid yayi ya mai kiss a goshi ya ce, "Koma me kake ji? You are not alone. We going to go throughout it together, Adil. Kai ne kaɗai ɗan uwan da ya rage min yanzu. Ban son in rasa ka." A hankali Adil ya ce, "Me too, Bid. Let's go out. Zo mu je mu yi many many things outside and have fun. Zaka ji daɗin jikinka. Tashi tashi, je ka shirya ka zo." Kallon fuskar Abid ɗin yayi, a hankali ya miƙa ma Abid ɗin hannu. Hakan ya sa Adil ɗin ya bi hannun shi da kallo kafin ya sa nashi cikin hannun ya kalli Adil ɗin kamar yadda yake kallon shi. A natse Adil ɗin ya ce, "Me ke damun ka? Something has been bothering you. I can feel it a zuciyata kana cikin matsala. What is it? What is the problem? Your problem is our problem. Ko Bid, we are one. You have been thinking tun jiya, ban so ka min ƙarya. Just tell me menene, me ke damun ka?" Lumshe ido yayi yayi shiru, sunan mai Adil na mai yawo a kai sosai. A hankali ya fara ganin flash ɗin mutum a gaban shi da baya iya ganin fuskar sosai. Sai kuma ya ji muryar mace ta ce, "My Adil, my Adil, stop crying." Kama kanshi yayi saboda yanda kanshi ya wani sara mai kamar zai tarwatse, ya yatsuna fuska cike da jin azaban sarawan kan. Da sauri Abid ya ajiye system ɗin shi a gefe ya matsa kusa da shi tare da ɗaura hannun shi akan kanshi. Ya ce, "Are you okay, Adil? Baka da lafiya ne? Kanka ke ma ciwo?" Buɗe ido yayi ya kalle ya girgiza mai kai ya ce, "I'm fine. Kaina ke ɗan ciwo." Ya magana yana kwantar da kanshi kan kafaɗar Abid. Yana sauke ajiyan zuciya. A hankali yana tunanin flash ɗin abu ɗaya abin da ya gani yanzun nan. Shiru Abid yayi kafin a hankali ya ce, "Wait, let me go and make coffee for you ka sha. Na ma ji you are trying to run temperature." Da ɗaga kafaɗar Abid ɗin yayi. Abid ya tashi ya fita daga ɗakin, ya bi bayan Abid ɗin da kallo, ganin ya rame mai sosai tsakanin jiya da yau kamar mai tunanin wani abu. Sake lumshe ido yana tunanin Hamida da ta dagula mai lissafi gabaki ɗaya. Ko kaɗan bai ma ji shigowar Abid ba, sai dai ƙaran ajiye mug ya ji a kan tebul ɗin gaban kujeran. Hakan ya sa ya ɗago kai ya kalli Abid ɗin da ya ijiye mug ɗin yana nazarin shi. Zama ya kusa da shi Adil ɗin yana miƙa mai wayar da yake hannun shi ya ce, "Are you sure you are okay, twin?" Gyaɗa mai kai ya yi ba tare da ya iya furta wata kalma ba. Dafa mai kafaɗa Abid ya yi ya ce, "Stop thinking about the past, Adil. Ka rungumi ƙaddara duk yadda ta zo ma. You have us and you have your beautiful wife. Matarka yarinya ce ta gari, ka gode ma Allah kawai and move on, okay? We are all here to support you. This is a second chance Allah ya baka. Make use of it. Ga wayanka nan mami ta bani na kawo ma." Karɓan wayan yayi ya rungume a ƙirjin shi yana kallon Abid ɗin. Wasu siraran hawaye suka zubo ta gefen idanun shi. Da sauri Abid ya riƙe shi cike da damuwa sosai kamar zai yi kuka ya ce, "Kaga, tell me what's wrong with you. You are driving me crazy, Adil. I'm so worried. I'm so worried." Girgiza mai kai Adil yayi ya ce, "I don't know, Bid. Ban san me ke damuna ba, but deep down ina ji a jikina kamar zan mutu anytime soon." Cak Abid ya tsaya yana kallon shi, ko ƙyafta idanu baya yi. Maganganun shi ya mugun dakan mai zuciya ba na wasa ba. Kallon shi Adil yake, ganin yanda yayi ya sa ya buɗe baki zai magana. A sanyaye Abid ya ɗaura hannun shi kan bakin nashi yana kallon shi cikin ɗaura fuska ya ce, "Are you mad?" Eh, Adil ya magana yana kai mai duka a kafaɗa, idanun shi na tara hawaye ya ce, "Are you mad, eh? Me yasa kake min maganar mutuwa? And wa ya faɗa maka yanzu zaka mutu? Allah shine masanin gaibu. I just got you back. Kar ka ƙara min maganar mutuwanka. Idan ka sake ba zan ƙara ma magana ba. Ka ji ko?" Yayi maganar hawaye na gangaro mai daga ido. Gyaɗa mai kai Adil yayi yana ƙoƙarin tsayar da hawayen da ke fito mai daga ido.
Rungume shi Abid ya yi mai kiss a goshi ya ce, "Kuma me kake ji? You are not alone. We going to go through it together, Adil. Kai ne kaɗai ɗan uwan da ya rage min. Yanzu ban son in rasa ka." A hankali Adil ya ce, "Me too, Bid. Let's go out. Zo mu je mu yi many many things outside and have fun. Za ka ji daɗin jikinka. Tashi tashi, je ka shirya ka zo." Kallon fuskar Abid ɗin yayi, a hankali ya miƙa ma Abid ɗin hannu. Hakan ya sa Adil ɗin ya bi hannun shi da kallo kafin ya sa nashi a cikin hannun ya kalli Adil ɗin kamar yadda yake kallon shi a natse. Adil ɗin ya ce, "Me ke damun ka? Something has been bothering you. I can feel it a zuciyata. Kana cikin matsala. What is it? What is the problem? Your problem is our problem. Ko bid we are one. You have been thinking tun jiya. Ban so ka min ƙarya. Just tell me menene, me ke damun ka?" Girgiza mai kai Abid yayi yana danna zuciyar shi don kar ya fahimci komai game da shi. A hankali ya ce, "Ba komai. Kaina ke ta ciwo last night, shi yasa na yi wani iri." Kafe shi da ido Adil ya dan bai yarda da maganar shi ba ko kaɗan. Haka nan zuciyar shi ta ƙi natsuwa, ta ƙi aminta da maganganun. Ganin yadda Adil ɗin ke kallon shi yasa ya tashi da sauri ya bathroom yana tafiya a hankali. Ya ce, "Let me shower, ka je ka shirya kai ma." Ya buɗe ƙofar bathroom ɗin ya shiga ya rufe. Bin shi da kallo Adil ya yi dan yanda ya yi yanzu ya ƙara tabbatar mai da wani abu ne ke damun shi ba ciwon kai ba. Da sauri ya tashi saboda yanda ya ji zuciyar shi ta ƙi natsuwa. Ya shiga duba ɗakin, pillows ɗin gadon ya ɗaɗɗaga amma bai ga komai ba. Side drawer ya bubbuɗe, nan ma bai ga komai ba. Wayar Abid ɗin da ya gani akan gado ya ɗauka, yana buɗewa ya ga ba password. Hakan ya sa ya shiga dube-duben wayan amma bai ga komai ba. Har zai ijiye wayan ya ga WhatsApp message ya shigo daga Dr. Sham. "Get well soon." Da sauri ya shiga WhatsApp ɗin ya buɗe Dr. Sham ɗin. Maganan Abid ya gani kafin reply ɗin Dr. Sham. "Na'am, fine now. Doctor, I took the drugs." Da sauri, ganin bai da lafiya ne da gaske yasa ya scrolling sama don ya ga me ke damun shi. Idanun shi ne ya sauka akan maganan doctor. Ya ce, You have told me the problem, Hussein. You are too young to be suffering from heart disease." Wani irin faɗuwan gaba gaban shi yayi ganin heart disease. Da sauri ya zauna kan gadon yana dafa ƙirjin shi da ke buga mai way too fast. Ya shiga reading chat ɗin a hankali ɗaya bayan ɗaya. "I used to be a bad boy, doctor. Ina bin mata, ina shan alcohol sometimes. Su kaɗai ne abin da nake yi in ɗan rage da tunanin ɗan uwana. Barin ma idan yana tsaka da ciwo, kullum kuka nake in rasa kwanciyar hankali. Sai na je na sha giya sannan zan manta. My brother, my twin brother is not okay. Almost every month sai ya kwanta a asibiti. My brother is my life. Ina son shi sama da komai a duniyar nan, idan ka cire iyayenmu. Wata rana a Lagos na haɗu da yarinyar da I fell for her at a glance. My jewel, my Amatullah." Cak Adil ya tsayar da karatun jin sunan Amatullah. A hankali ya furta sunan Amatullah dan ya ji su mom sun kira yarinyar nan na ɗazu da Amatullah. Ci gaba da karatun yayi, "My Hamida." Tsayawa Adil yayi cak, kanshi ya wani irin sara yana ganin flash ɗin fuskar Hamida a idanun shi. Tana mai murmushi tana kiran shi "My Adil, stop crying to." Dafe kanshi yayi ganin ya soma tuna da ya ci gaba da karanta message ɗin da ƙyar. "I save her lokacin da ta drowning a ruwa. Dr. Sham, I love her. I just fell for her naturally. Ina son ta sosai with all the fiber in my body, with all my soul. I have Hamida. I love Hamida with all my mind, my heart and soul. And right then, bayan na kai ta asibiti, I confess my love for her 'cause I understood her. She was the one for me, mine. Duk da she was afraid of me, I get to understand that she is a girl that hardly get comfortable around men. Let me say mutane ma in general. Bayan mun rabu, ƴan uwanta sun zo sun tafi da ita. I was dreaming about her. Babu ran da zan yi barci na farka ban yi mafarkin my jewel ba. Unfortunately, my brother as well fell in love. He fell for her as well. Funny, right? Yanda twin brothers fell for mace ɗaya cikin ciwon shi ba ma tare da ya ganta ba. Tun a mafarki ya fara son ta." Tsayar da karatun Adil yayi, kanshi na sara mai. Komi na dawo mai kaɗan kaɗan. Ya dafa kanshi da ke mai zafi sosai kamar an kunna wuta. Maganan shi a lokacin shine, "Take me to she, beat she." Ranar da ya fara ganin Hamida was ran da ya fita shi da Mami. Da ya ga Hamida sai da ya ji accident a hanya ya fita ya bi ta har gidansu, har aka kore su ita da shi. A tare muka zo muka gansu with the help of police. That the second time da nake ganin Hamida.
The way na ga my brother hug her, touch her, yana mata shagwaɓa, playing with her, sai da ya sa na ji kamar an caka min kibiya a zuciyata. Da ƙyar na iya na daure ina ta kallon Hamidan da at that instant na gane akwai strong connection and bond tsakanin ita da my twin. Dan she is always free with him. Ba za ka taɓa jin maganar Hamida ba sai tana tare da Adil. Her smile, her teeth, sai tana tare da Adil. Ba ka jin maganarta tana surutu sai tana tare da shi. We took them both home. Ka san ranar da na yi worst mistake? Ya tambayi dakta ya ci gaba. Ranar da na ga yana ƙoƙarin sa ma Joel chocolate a baki, yana mata all sort of things, yana mai murmushi. Tana lallashin shi sosai, zuciyata ta yi baƙi. I was madly jealous. I don't know sanda na yi raising hannuna on my brother ina ce mai ya daina kiran Hamida his wife. Ban yi considering nashi ba. Ban yi considering condition ɗin shi ba. Na mai duka sosai saboda kishi. Ina dukan shi yana kuka, ina jin zafin yanda nake dukan shi a jikina nima, but I couldn't help it. Ranar I cried my life out for beating him. Na ja mai ciwo har sai da aka yi admitting nashi a hospital. Daga nan from how things were going sai na fara lallaɓa kaina, ina lallashin kaina. Ina son Hamida, but my brother needs her more har aka zo aka sa ranar lallaɓa kaina nake yi. Battling with depression, dan I was seriously depressed. Ni kaina ban san lokacin da na yi ma Hamida wannan strong so ɗin ba. Ban faɗan ma kowa halin da nake ciki ba ranar ɗaurin aure. Kasa daurewa ne na bar garin straight to wurinka a hospital a Lagos saboda ciwon da nake yi har kai admitting ɗina. Bayan na ji sauƙi na koma gidana a BGC. Na kira Banisa, na fara all sort of things just to stop thinking about Hamida. My brother's happiness is everything to me, Dr. Sham. Hamida is blessing to his life. Sai sa na daure. Kar ka damu, ciwo baya kisa sai dai idan lokacin ne yayi. I will be fine, zan ci gaba da shan magungunan da ka rubuta min. Yanda gaban Adil ke bugawa, kanshi na vibrating, abin ya dawo kaman ana tariyo mishi lokacin da ya haukan yana ganin komi da ya faru yasa ya shiga dube-duben ɗakin har ya jawo side drawer ya ga wata 'yar box. Buɗe box ɗin yayi nan ya ga drugs ɗin har da yawa. Fashewa yayi da kuka sosai ya taushe baki. Komi na dawo mai ya ce, "No, no, no, no. Na ja ma ɗan uwana ciwo." Daidai lokacin Abid ya buɗe bayi ya fito. Tsayawa yayi cak ganin Adil idanun shi sun yi jajir yana riƙe da magungunan shi na ciwon zuciya yana kallon shi hawaye yana zuba. Da sauri yayi wurin Adil ɗin yana riƙe da magungunan. Ya nuna mai magungunan cikin fushi ya ce, "Me yasa ka min ƙarya, Abid? Why did you lie to me?" Saukar da idanun shi Abid yayi ƙasa ya kasa magana. Cakume shi Adil yayi, idanun shi sun yi jajir. Ya ce, "You lie to me, Abid. You are sick, you are sick, ka ɓoye min. You think I cannot take care of you? I can't give you what you want and I will judge you ko?" Abid ya kira sunan shi kamar zai yi kuka. Hakan ya sa Abid ya ɗago kanshi ya kalle. A hankali Adil ya ce, "You love Hamida, na san komi. Kana son Hamida tun ranar da ka fara ganin ta. Kana son Hamida sosai. Ka zaci ba zan iya bar ma Hamida ba? Now I remember everything. Na tuna komai, Abid. Abid, I remember yanda kake kula da ni. I remember yanda kake riƙe da ni, kana tare da ni tun ranar da aka fara saka mu a nursery school a UK. I remember yanda kake kuka ko da faɗuwa nayi a ƙasa. I remember yanda idan ban da lafiya ba za ka ci abinci ba. Ni ciwo, kai ma ciwo, saboda ni har yau kana suffering from ulcer. I remember yanda kake amfani da rigan jikinka ka share min miyau da nake dilararwa. I remember yanda nake da saurin fushi. I will not talk to you, but you will stick around kana min murmushi har sai na dawo normal. I remember yanda kake so na, ni da kai we are inseparable. Hussein, I remember each and every single memory of my past. Duk abin da kake so a duniyan nan sai na ma shi. You are all I have. Kai ne jinina, ƙanina, ɗan uwana, abokina, abokin rayuwata and komi nawa. Zan iya sadaukar ma da komi a duniyan nan. I'm leaving Hamida for you. Zan saki Hamida, ya faɗa hawaye na rolling down.
To, masu sauraron mu, A nan za mu dakata. Amma kafin mu dakata, muku sallama, ina so in ji ku a naku kowa ra'ayin wanda kuka ganin ya fi dacewa da Hamida, Abid ne ko Adil? To kowa ya faɗo ra'ayin shi. Ni ma Mami ba nake ce muku mu wuni lafiya.